Idan kana da rai, kana da lafiya, ba za ka gaji da dinga jin abubuwa daban-daban na ban mamaki ba, kamar yadda mutuwan zuciya take ɗiban wasu, babu abin da suka iya sai illa cuta da kuma damfara, da kuma cewan ka ga cewan suna shiga rigan da ba nasu ba, ka ga cewan fa idan dubu ya cika sai ka ga idan su ya rena fata. To hakan fa ya faru ga wani Sama'ila Sani, ɗan kimanin shekara 41, mazaunin Barnawa, inda rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta samu nasarar kama shi a bisa zargi da ake mai na ɗan sandan gogi, inda fa gashi har yayi ID card na cewa fa shi ɗan sanda ne, kuma ba ɗan sanda ba ne, kuma fa ana zargin shi da cutan al'umma, don kuwa fa yana sojan gona na cewa fa shi jami'in tsaron ɗan sanda ne, kuma fa ba haka ba ne. To ko ba da muka ji wannan labarin ne fa kuwa mun isa nan rundunar 'yan sandan jihar Kaduna da ke nan UB Daro da ke karamar hukumar Kaduna ta Arewa a jihar Kaduna. Mun samu zantawa ga shi Sama'ila Sani, ya tabbatar da zargin da ake mai da cewa fa tabbacin haka ne fa kuwa, don ko yana ɗan sandan gona, da kuma ID card da aka kama shi daban-daban. Ga ta bakinsa.
Eh, na yi impersonation na police as ma ina constabulary, an bar an kore ni, an ce in bari, sai kuma yanzu na ina aka same ni da ID card na inspector police.
Eh, inspector of police kana ne ni kai inspector?
Impersonation kenan yanzu, impersonation.
Kana sojan gona.
Sojan gona kai.
Eh. To gashi an same ka, kamar kyasa-kyasai nawa ne ka yi kawo zuwa yanzu?
Eh, gaskiya kisa kisan ba za su kirgu ba gaskiya. Eh, kisa kisan an yi saboda ka san da ka fito ne akan hanya haka zaka ga abun sai a ce yawa yalla bai, don wani su ko da uniform ko ba uniform sun san ka a matsayin yawa officer. Za ce to da Allah wanda zaka yi handling ma police ya fi ƙarfin ka, wanda ka san zaka iya kashewa nan a sallame ka, za ka kashe ka wuce.
Shekaran ka nawa kana yin wani aiki?
Shekara 2.
Wa yake maka ID card?
Eh, shine Musayyib.
A ina yake?
Eh, a nan Kaduna yake.
Ya aka yi kuka haɗu?
Eh, sosai, a nan muka haɗu da shi a headquarter. A nan headquarter muka haɗu da shi.
A nan kuka haɗu da shi kuma har ya fara maka wannan abu?
Eh.
Shi ɗan sanda ne?
Shi ba ɗan sanda ba ne.
Dama yana ma mutane ko kuwa a kai ne kaɗai ke?
Yana ma mutane Dama shi dama yana da mutane.
Wani anguwa ke?
Eh, a nan na dan ban san angon shi ba, amma dai a nan dai muka haɗu da shi, wanda ina da number shi ma ko na kira shi kila ne, amma dai kwanaki dai an dan ba shi wahala.
Amma me dalilin da yasa kake cewa mutane kai ɗan sanda ne haka cuce su?
Ina son aikin sosai, ai ba cuta ba ne, sulhunta nake, ai ba wanda na taɓa cuta.
Eh, amma 'yan kuɗaɗen da
An ganka da katin shaida na 'yan sanda, ya kai zo hannunka?
Eh, yi mun haka.
Waye maka shi?
Musayyib.
Musayyib. Menene da alakan shi da 'yan sanda?
Eh, shi suna zama da su ne, su kamar su suke ma duk wani mutane haka ID card.
Shi ɗan sanda ne?
A'a.
Shi ba ɗan sanda ba ne.
Ba ɗan sanda ba ne.
To amma ka san cewa laifi ne mutum ya mallaki kayan hukuma ba tare da shi ɗaya ne daga cikin ma'aikatan hukumar ba?
Ƙwarai kuwa, sosai, laifi ne sosai.
Me yasa to kai ka aikata haka?
Ina neman afuwa.
A'a, me yasa ka aikata?
Kuskure ne kawai, na yi kuskure.
To kana karɓan kuɗi hannun mutane?
A'a, ba wani karɓan kuɗi, ban cutan kowa ne.
A ka ce kuma ana sasanta.
Eh, sasantawa ke na yi.
Eh.
Irin kamar abu in zan in ne appear as police zan sulhunta su, amma wai in je in kamo ka ko in je patrol ko waye shine ban yi.
A ai a wajen sasancin akwai wanda in aka samu za a ce a yi haƙuri, bari in bada kaza ko makamancin.
Eh, wato shi nake gaya maka, ai ana karɓa mana.
Kamar nawa ka karɓa kenan yanzu?
Ai to dama tun da a titi ne ba ofis aka sulhu ba, ai baya wuce dai 5,000, 3,000.
Kake karɓa. To ka ce kana zuwa kotu, me ke kai ka kotu?
Kotu? Eh, ina aiki a kotu, ina dan zirga, ina zuwa dan Zan je in ɗauko a kotun bana, ina akwai ɗan saƙo haka zan je in dan kai haka sai in dawo.
Wace kotu?
Kotun Barnawa ce?
Na magistrate court na Barnawa.
Na magistrate court? To yanzu amma a matsayinka na matashi, ka bayyana shekarunka 30 da nawa biyar ko?
41.
Shekarunka 40. Shekarunka 41?
A'a, muna son mu
1984 ne zuwa ya haife ni.
To amma me ya hana ka ka samu aikin yi ka ci gaba da yin wannan abu da ka sani?
Ina harkan sai da wayoyi ai.
Eh?
Ina harkan sai da wayoyi.
Kana harkar sai da wayoyi. Kenan ka shiga kana yin haka ne don ka ɓata sunan 'yan sanda? To don me ka shiga?
Ina son aikin.
Kana son aikin?
Sosai.
Ka taɓa nema?
Sosai.
Ka yi karatu?
Sosai.
Me ka karanta?
Ya secondary school na gama kawai.
To shikenan.
To yanzu ka shiga hannun hukumar 'yan sandan na gaske. Ya kaji?
To ya zan yi? Ina da dama, na tuba kawai, mun afuwa.
To aka yi aka kama ka ne ma?
A can an kira ni yanzu.
A waya.
Eh.
To bayan katin ma ai duka na 'yan sanda, an ganka da wasu katin shaida na Kamar ƙungiyar nan da ke da alaƙa tsakanin al'umma da 'yan sanda, PCRC, ya kai shi ba ka mallake shi?
Na wasu.
Eh, shi wannan nashi ne na karɓa akan cewar ya bani kuɗi na, ya bani kuɗi na, akwai kuɗin da zai ban, ya sai waya hannuna. To ya dinga min delay, sai ya ce min wallahi ga ma tabbaci zai tafi, amma in suka zo za su karɓa, zai kira ni, gashi gashi.
Shi ne?
Shi Musayyib.
Bayan mun ci ta bakinsa ne muka ji ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, DSP Mansir Hassan, ya bayyana mana da suka samu nasarar kama shi da kuma matakin da za su ɗauka na kai shi kuliya ta sabo.
A wannan bawan Allah da kuke gani mai suna Sama'ila Sani, wanda mutum ne wanda muka same shi da kayayyakin 'yan sanda, kama daga ID card namu, ainihin crest namu, baji wanda 'yan sanda ne kaɗai suke sanya shi. Shi wannan bajan ma mataki-mataki yake da shi ko a cikin yanayin aikin namu, amma sai gashi mun same shi da shi da kuma wasu ID card ID card. Wannan an samu wannan nasara ne a sakamakon bayanan sirri da muke da shi dama na cewa suna da yawa, suna nan suna yawo a matsayinsu na 'yan bogi. Abin da ma zai baka mamaki, police station suke zuwa su zauna su yi, su je police station tamkar su sun je wani aiki ne. Ya je Kakuri a division, inda ya je gabatar da kanshi a matsayin shi na jami'in mu, aka anshe shi hannu biyu biyu. To mu ko da wani lokaci ba wai da ka ce kai ɗan sanda bane muke bari, muna da tactics. Ko bacci kake kace ɗan sanda ne kai, akwai yadda za mu gane ka. Wannan cikin bayanai da yake yi, Allah ya ba mu nasara, aka tabbatar da cewa nan ba jami'in mu bane ba, tun daga kan ID card nashi da sauransu da aka ansa, tun daga ID card ɗin shi. Wannan ID card ne na 'yan sanda wanda ya je ya yi na boge ya riƙe shi. Ga wannan crest ɗin da yake. So haka suke yi, sai su zo su cutar da al'umma, su tsaya su anshi kyasa-kyasai a cikin gari. Mutane za su ɗauke su kamar wasu mutanen kirki ne, su ɗauka cewa su jami'ai ne wanda suke na gaskiya da gaskiya, alhalin ba su da wata alaƙa ma da rundunar 'yan sanda. Allah ba mu nasara. In kun kula, ga wani ID card nan mun samu a wurin shi, ga wani shi ma duka. Kuma a tarihi ma, bayan mun bincika, ya taɓa nuna mana cewa mun taɓa kama shi a wannan gida namu, kuma inda har muka gurfanar da shi a gaban kotu. Ina jin abin bai yi mishi bane ba, shi sanya yanzu ya sake dawowa, tunda in ba haka ba, mutum ɗan shekara kusan 40 da wani abu a ce har yanzu bai nemi sana'a ba, shi illa iyaka kawai rayuwar shi shine ya fita ya ga waye zai cuta. Wannan ba ƙaramin haɗari bane ba ga al'umma. Kuma a so da yawa mutane za su ce ai an tare su, ana musu kaza, ana musu kaza, ana musu kaza. Duk da ba mu ce mutanenmu ba sa yi ba, tabbas akwai mutanenmu da ba sa ji waɗanda suke yi, tunda mu ma 'yan adam ne kamar yadda muke cikin al'umma. Daga cikin al'umma muka hito, kuma a cikin al'umma muke. So dole za a samu bara gurbi a cikinmu, amma mostly wasu za ka ga ire-iren waɗannan mutanen ne. Kuma Allah yana ta bamu nasara, muna ta kama su. Kuma insha Allahu bayan kammala bincike za mu gurfanar da shi a gaban kuliya kamar yadda doka ta tanada.
To akan ce da gani ga wane ya isa wani tsoron Allah, da fatan al'umma za su guji aikata laifi daban-daban. Ƙarshen wata kenan, Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.